Wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, wato Elon Musk, yana nan yana fushi da 'yan Najeriya. Labarin nan ya ƙunshi farin ciki da kuma baƙin ciki. Baƙin ciki shine Najeriya kusan ta dogara da arzikin man fetur, kuma kullum fetur darajar shi zubewa take a idon duniya, domin ana ƙirƙiro motoci da kuma mashina masu amfani da batiri. Kwatsam sai aka fuskanci cewa Allah ya azurta Najeriya da arzikin lithium da kuma tantalum. Lithium da tantalum da shi ake haɗa batirin da ake yin motoci masu amfani da batira da shi. Muna da lithium da yawa a Najeriya, a Kogi, Nasarawa, Ekiti, Kwara har da su Plateau, Jos. Wannan lithium ɗin da Allah ya azurta Najeriya da shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke daraja a duniya yanzu. Da shi ake amfani a haɗa batira, sannan kuma a haɗa solar da ake amfani da shi. Hakan ne ya sa Elon Musk ya wanko kai ya shigo Najeriya, ya ce yana son a bashi dama ya fara haƙar waɗannan ma'adanai. Amma fa Elon Musk ya zo da son rai a cikin buƙatar shi, domin ya buƙaci a bashi dama ya zo ya haƙi wannan lithium ɗin ɗanyen shi, ya fita da shi ya je can ya sarrafa shi a ƙasar America. A inda su kuma shugabancin Najeriya suka ce, "No, no, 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 sai dai a zo a siye shi bacin mun haɗa shi a Najeriya."